Da alama dai al'umma na yin biyayya ga matakan sanya takunkumin. A wasu wurare dai a ƙwaryar birnin Kano, dakarun yaƙi da korona na baiwa al'umma shawara kan sanya takunkumin. To ko menene amfanin wannan takunkumi? Dr. Tanko Zakari wani ƙwararren masanin kiwon lafiya ne, ya yi mana ƙarin bayani a kai.
Abin da ya kamata shine an mutum yana fita ko zai shiga cikin mutane, ya kamata a ce ya saka face mask nashi. Kuma face mask ana buƙata an ka saka shi ko da bayan awa 4 zuwa 5 ka canja shi, ka mutum da ya samu guda biyu ya ajiye, bayan awa 4 ko 5 ya canja shi.
To sai dai Dr. Zakari ya ce akwai wasu yanayi da baya kyautuwa mutum ya riƙa sanya takunkumin, hasali ma hakan ba taimako ba ne ga lafiya.
An mutum na gida shi kadai, bai kamata a ce ya saka face mask ba. An mutum na cikin mota shi kadai, bai kamata a ce ya saka face mask ba. Amma da yawa zaka gani a yanzu da aka fara kamen nan, zaka gani da yawa mutane da ake kama su a cikin mota babu face mask, so bai saka face mask a cikin mota ba. Ba haka ba ne. Mutum na cikin mota shi kadai bai saka face mask ba daidai ne, amma zai fito ya shiga cikin mutane ko kuma wani za su zo kusa da shi, to ya saka face mask na shi saboda kariya.
Duk da hakan dai likitan ya shawarci jama'a da su riƙa kula a yayin amfani da takunkumin, kasancewar duk da amfanin da yake da shi wajen kare kai daga korona, amma yana iya yin illa idan aka yi amfani da shi fiye da kima.
Duk lokacin da mutum ya saka face mask, duk wani iskan da yake fita daga cikin huhu ya biyo ta makogoro, ya fito ta hanci da baki, shi mutum yake zuƙa kuma. So aka ci gaba mutum na fitar da iska, yana ɗaukan wannan iska, yana fitar da iska, akwai abin da ake kira sinadarin da ake kira oxygen, wanda shi ke shiga ya ƙona abinci ya ba mu energy. Wannan oxygen din ba za a same shi ba, ƙwaƙwalwa kuma daga nan sai su samun matsala.
To ko yaya jama'ar Kano suka karɓi wannan doka? Ga ra'ayoyin wasu daga ciki.
Gaskiya ni bana goyon bayan wannan sa takunkumin. Ya za a ce mutum ya rufe bakinsa, shi ba akuya ba, shi ba cizo yake ba, shi ba kare ba.
Ta wannan doka ta sa face mask ba ƙaramin daidai ta mana ba, mu da a kulle gari wanda a ce an sa face mask. Daman ni na riga na saba ma da face mask ko ba da sanyi ba.
Mun ji daɗi da gwamnati ta saka wannan doka ta face mask, saboda mutanenmu ba sa jin magana. Idan aka ce kar ai abu, lalle sai sun yi in ba doka suka gani ba. Yanzu ko kaga ai dole ne su kiyaye.
A nata ɓangaren, gwamnatin Kano ta jinjina wa al'ummar jihar kan yadda suke bin dokar, duk da cewa an samu wasu da suka karya, kamar yadda shugaban kwamitin sanya idanu wajen bin dokar, Baffa Babba Ɗan Agundi, ya bayyana.
Gode wa al'ummar jihar Kano ƙwarai matuƙa da gaske, kuma an fita aiki kamar yadda ya kamata. Yawanci ba a sami mutane da aka kama ma da yawa da bijirewa wannan umarni na gwamnati don samun lafiyar al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya ba.
Gwamnatin Kano ta ce matuƙar al'umma sun yi biyayya ga wannan doka, to babu buƙatar ta ƙara sanya dokar kulle ta zaman gida dole. Farha Nafi Abdullahi, Freedom Radio.